Ward, accredited voters from BVAS is 79, while the total votes cast was 281. That brought about discrepancy, which I asked for clarification from the collation officer, and he said that the election, he was asked to write the results under duress, and the overvoting affected all the polling units in this RA, where we have two polling units. Sorry, one polling unit, one polling unit attached to Garin Sheme that was affected by the rerun election, and the ward collation officer reported that there was an overvoting due to unrest, that he was asked to write it under duress. That is a report from one of the GA. And the second GA, stand to be Gwarmai, the accredited voters on BVAS is 173, while the total votes cast is 315, which I also asked for clarification. The same information was given to me that the election held, but the ward collation officer was asked to write the result under duress. And under Gwarmai, we have also one polling unit. Now, moving to Kasuwar Kuka, that's the number three ward affected by the rerun election. The accredited voters on BVAS was 270, while the total valid votes stand at 1,338. The same discrepancy was observed, and upon requesting for clarification, the ward collation officer stated that he wrote the results under duress. In Kasuwar Kuka, it has three polling units. And I asked him whether the overvoting affected all the polling units, and he said so. All the overvoting affected the whole three polling units. Now the next polling unit is Matan, sorry, ward is Matan Fada. The accredited votes on BVAS was 141. The total vote cast was 476. Also, discrepancy was observed, and the ward collation officer explained that there was an overvoting, and I asked why. He said he wrote the results under duress. Now we have the fifth ward, was Shamakawa. Shamakawa has two polling units. Under Shamakawa, the accredited voters on BVAS was 127, while the total vote cast was 865. Also, there was discrepancy, and then we asked for clarification. The ward collation officer said he wrote the results under duress. The same explanation. Now, number six, Shuwaki ward, accredited voters was 73, and the total vote cast was 342, and Shuwaki has only one polling unit. So also there was a discrepancy, and also the same explanation was given as the ward collation officer alleged wrote the result under duress. The last one, which was Endadi, Endadi has one polling unit with accredited voters was stand at 104, while the total vote cast was 712. Also, the same explanation was given that the ward collation officer wrote the result under duress based on the above report received from all the registration areas collation officer. Such the rerun election held on the 16th of August 2025 at Gari is cancelled by the regulation of INEC. Also, I attached the evidences from the ward collation officers.
To, kamar yadda kuke ji dai, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, reshen jihar Kano ta soke wato zaɓen ƙarashe da aka yi a ƙaramar hukumar Gari, wanda a halin yanzu babban mai tattara sakamakon zaɓen zai bayyana matsayar wannan hukuma ko kuma sakamakon zaɓen da ake ciki.
900 9 9 6.
Okay, 967. All right. So now, since all the 10 PUs have been cancelled, and based on the law, and it is due to violence and some other unnecessary things, we are to score 0-0 on the rerun election. So now, which is we are just to sum what we have today to the previous result, so that we can top it off with the already concluded election of Tsanyawa. So now, Peter, help us. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0. I think we are to copy what we have before. We are to copy what we have before. Yes. No, Gary.
To a halin yanzu dai wato za a karanto sakamakon zaɓen da aka kammala a ƙaramar hukumar Gari a baya, bayan da hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana soke zaɓen da aka yi ƙarashe a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2027, wato 25, wanda a yau Lahadi 17 ga watan Agusta ake gabatar da wato sakamakon zaɓen baki ɗaya na ƙananan hukumomin Tsanyawa da kuma Gari, wato Kunci. A halin yanzu za a karanto wato sakamakon zaɓen da aka kammala tun a baya, wanda a halin yanzu wato za a karanto sakamakon da zaɓen wuraren da aka kammala a zaɓen da aka yi a baya.
Wannan ai 5168. That's right, 5168 68, yawwa, plus shi wannan abin da ke, where is it? 64928.
4
9 8 plus 5168.
70 096.
9 0
096.
0. All right. At 25306. Voters.
Okay, accredited voters.
Yes. 25306 plus 967.
306 96. That's 26273.
2 6
26273.
2 7 3. Then we just then A 2.
Yes.
O
Okay.
A A C.
A D 4 8 A D
4 8.
A D P 1 A P 13023 13023.
1 1 3 0 2 3.
0 Then
1 3 0 2 3. Yes.
The APM 74.
7.
Then LP 65. Then NNPP 10857.
10. 10 8 5.
5 NRM 6.
0 6.
PDP 47.
4 7.
PRP 5.
0 5.
SDP 1.
0 1.
YPP, okay, sorry.
Total valid.
Total value.
24222.
Exactly.
To, a halin yanzu dai ana ƙoƙarin tattara wato sakamakon zaɓen baki ɗaya, wanda daga wannan gaɓa ne kuma za a wato sanar da sakamako na ƙarshe na zaɓen da aka yi a ƙananan hukumomin Gari da kuma Tsanyawa, wanda a halin yanzu za a sanar.
Gari, after adding the before and the run election of today or yesterday. Number of registered voters is 70,096. 70,096. 70096. 70096. Number of accredited voters is 26,273. Number of accredited voters, 26,273. Then vote scores by party. AA 02, AA 02, AAC 23, AAC 23, ADC 48, ADC 48, ADP 71, ADP 71, APC 13,023, 13,023, 13023, 13023, APM 74, APM 74, LP 65, LP 65, NNPP 10,857, NNPP 10,857, 10857, 10857, NRM 06, NRM 06, PDP 47, PDP 47, PRP 05, PRP 05, SDP 01, SDP 01. Now total valid votes voted. Total valid votes is 24,222. 24,222. 24222. 24222. Rejected votes 544. Rejected votes 544. Total vote cast 24,766. 24,766. So this is what we have as a result of the run plus the before of Gari. We are now taking this result to fill the form that requires the Tsanyawa, Gari, then before we declare who will be a winner. Just give me 2 minutes, let me do the arithmetic and I will report back to you right now.
To, a halin yanzu dai wato za a ba da wato lokuta kaɗan domin tattara wato dukkanin sakamakon zaɓen da aka yi baki ɗaya, wanda wannan ne zai bayar da damar bayyana ko ayyana wanda ya lashe zaɓe a wato ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa, bayan da hukumar zaɓe ta INEC ta sanar da wato soke ƙarashen zaɓen da aka yi a ranar Asabar 16 ga watan Agustan shekarar 2025 da muke ciki. Kai tsaye kuke tare da Matashiya TV a daidai wannan lokaci, har ma da update a wannan lokaci, inda ake kawo muku kai tsaye yadda take wakana a kan wato zaɓen ɗan majalisar jiha mai wakiltar wato ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa.
Ci gaba da kasancewa da Matashiya TV har zuwa lokacin da za a kammala, kamar yadda suke wato ƙoƙarin tattara alƙaluma na ƙarshe, wanda hakan zai bayar da dama domin bayyana wato wanda ya lashe zaɓe na wannan kujera ta majalisar wato dokoki ta jihar Kano mai wakiltar ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa, wato Gari ƙaramar hukumar Kunci a baya kenan, kamar yadda muka bayyana. Kai tsaye kuke tare da Matashiya TV har ma da Arewa Update a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke tare da mu, ana ƙoƙarin tattara wato sakamakon baki ɗaya domin ganin an wato karanto wanda ya lashe zaɓe a waɗannan ƙananan hukumomi.
01.
01.
Total valid vote 24222.
Two
24222.
24222.
Rejected vote 544.
544.
Total vote cast 24766.
2 4 4 7 6 6.
7
You see, too big, oh? Even man without I can read. Yes, good. So now we need to sum the two local governments together. Can you get it from our one now?
Ok, ai ba mu san ba mu haɗa ba, sai dai Eh, ka san ba mu samu gari after za mu yi su.
Ka san ba.
So yanzu you call it kawai sai mu shiga.
Why is Which one? Gari after?
Eh.
It's just repetition of, it's just 0 0 now.
Okay, 0 0.
Yes.
So to sai mu samu shi nan. That's three. In ka haɗa ya ba mu nan one and two three.
Wanne ban gane ba. Eh, Haka ne?
Haka ne.
Ya baka?
Eh, gashi nan 1 and 2 3.
To bari mu kula. 03 ko?
03.
Amma yanzu kafin mu je, ka haɗa mana waɗannan.
Eh.
Kana da sum ɗin total vote cast a nan?
Eh, total vote cast 2148.
To ka haɗa mana wannan da wannan mu gani nawa zai bamu. 24,766
4 7 6
plus 37 382.
37 That's 62148. 62148.
Ya yi daidai, ya yi daidai. So na ganin just 140. It's the same. Ya bamu.
To, AA 3.
03 ko?
Eh, 03. AAC 32.
32.
ADC 107.
107.
ADP 944.
944.
APC 31472.
3 1 4 7 2.
1 APM 135.
1 3 5.
Sai LP ko?
LP.
LP 140.
1 4. Aisha?
Ina?
140?
Eh, 140. NNPP 27931.
2 7 nawa?
931.
Okay, 27 9 3 1.
9 NRM 15.
Nawa?
15 1 5.
1 5.
PDP 136.
1 3 6.
PRP 10.
10. 13.
SDP 13. Shikenan.
Total valid votes.
60938.
60
938.
9 3 8.
Rejected 1210.
1 2
10.
1210. 1210, is it?
Exactly.
Okay.
Total vote cast 62148.
6
21
62,000 ko?
Eh, 62,148.
108. Give us the total number of registered voters. Okay, so me ba Kai mana.
Okay, sorry.
Wannan.
Okay, sorry.
Haka.
140650. 140
140
650.
650.
650.
Number of, subhanallah. Yeah.
Ne fa.
Number of accredited voters.
Eh.
Accredited voters. Number of accredited voters.
Eh, okay, total accredited voters. Guda biyun nan.
26 ne da 36.
Eh, zai ba mu 61949.
6 1
1 949.
9 4 9. Okay, right. Okay, 60. I did because I number or total valid votes is 60,000 and number of accredited voters is 61,000. So ba issue. All right. All right. All right. Good day, everyone. Here with me is the result of 2025 Gari Tsanyawa State Constituency rerun election. A summary of the results. As I've said it earlier on, election held at only Gari local government of 10 PUs and 7 RS, and we have got the result. We sum it up with the result before. Now what we have is the summary, is what is give us the actual votes to declare who will be the winner. With me here, we have total number of registered voters for the two local governments. We have 140,650. 140,650 is the number of registered voters. That is 140650, 140650. And number of accredited voters for the two local governments is 61,949. 61,949 is the number of accredited voters. That is 61949. And vote scores by parties. We have 12 parties contested, and we have the results. AA 03, AA 03, AAC 32, AAC 32, ADC 107, ADC 107, ADP 944, ADP 944, APC 31472, ADC, sorry, APC 31472, 31,472 stand as votes for APC. For APM, 135. 135 is the vote for APM. 140. 140 is the vote for LP. NNPP, 27,931. NNPP, 27,931. That is 27931. 27931.
NRM is 15, NRM 15, PDP 136, PDP 136, PRP 10, PRP 10, SDP 13, SDP 13. Total valid votes. Total valid votes is 60,938 for the two local governments. 60,938, that is 60938. 60938 is the total valid votes. And rejected votes are 1,210. Rejected votes are 1,210. 1210, 1210. And the total vote cast is 62,148. 62,148 is the total vote cast. So now, after reading this, the results, we are now going to fill the form to declare the winner based on the contestant of the parties. And as I've said, we have 12 parties contested, and we are going to write against each party their own votes based on what is on ground here. Then we will declare the winner based on the constitution. Can we have, okay. No. Ina yake wannan? Okay. I write my name ko? Which day? On the day 16th Day of August 2025, the election was contested, yes, contested, and the candidate received the following votes.
16th August.
AA 03 in figures.
AA 03. AAC. Okay.
AA 03.
Yes.
You know what? So now start 3 I.
Okay.
Then
AAC 32, 32.
32.
Eh, sai ADC 107.
ADC. 1 0 7.
107.
107.
Yeah.
A, okay.
That's ADC.
107.
107.
Okay.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
ADP.
9 4
Kana
9
4 4.
900
And 44.
1 40.
4.
Samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa?
APC.
Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
3 1 4 7 2 30
4
31.
400. Oh?
Eh, 400.
472. APM.
APM 135.
1 3 5.
5.
105. Alhamdulillah.
L 140.
LP. 140. And 40. NNPP.
27,931.
279 31.
31.
20 27,000.
7 Nine.
No?
27,931.
900.
And 30.
A san 100 ɗin sai ya fito. And 30.
1.
One.
Then sai NRM.
Yes.
15 15.
1 1 5.
5. A 15.
PDP.
PDP 100.
136. 1 36.
PRP.
PRP.
10 10
1 0. SDP.
13 13 13.
That waye ne sunan shi? That Ya'u Ya'u Garba of APC ko? 17 ko?
Eh, yau
All right. Hmm?
That's
Mm.
Yawa, haka ne.
Kar ka mance da sunan SDP candidate.
A duk mu ya shigo.
Ya shigo.
Wancan ne suke da matsala, mu ba mu da problem. Eh. All right. Stamp ko. Mm. Ya gwada mana magana.
Ba haka bane.
No?
Eh, wannan ba.
Oh, name ne ko?
Name ne ba. Stamp.
All right. Having represented the total for each party, we are now going to make declaration of the results.
I start. I, Professor Mohammed Yusuf Waziri of the Department of Mathematical Science, Bayero University, Kano, hereby certify that one, I'm the returning officer for the 2025 Gari Tsanyawa State Constituency rerun election held on the day 16th day of August 2025. Two, the election was conducted and the candidates received the following votes. One, Idris Ishaq Ibrahim of AA. Idris Ishaq Ibrahim of AA receives 03. Three votes is for Idris Ishaq Ibrahim of AA. Musa Ibrahim of AAC. Musa Ibrahim of AAC receives 32 votes. 32 votes is the vote for Musa Ibrahim of AAC. Adamu Salisu Ahmad of ADC. Adamu Salisu Ahmad of ADP scores 107. 107 is for Adamu Salisu Ahmed of ADC. Harbau Gambo of ADP got 944. 944 is for the candidate of ADP, that is Harbau Gambo. Ya'u Garba Gwarmai of APC scored 31,472. 31,472 is the vote for Ya'u Garba Gwarmai of APC. Musa Ralia of APM scored 135. 135 is the score for Musa Ralia of APM. Abdulrauf Kasim Salisu of LP. Abdulrauf Kasim Salisu of LP got 140. 140 is the score for Abdulrauf Kasim Salisu. Muhammad Yusuf Ali of NNPP scored 27,931. 27,931 is the score for Muhammad Yusuf Ali of NNPP. Umar Hussaini Mustapha of NRM. Umar Hussaini Mustapha of NRM got 15, 15. 15 votes is for Umar Hussaini Mustapha of NRM. Ado Bello Yandadi Abdullahi, is it?
Ado Bello Yandadi.
Okay, Yandadi, okay.
Yandadi Abdullahi.
Yandadi Abdullahi of PDP scored 136. 136 is for Ado Bello Yandadi Abdullahi of PDP. He scored 136. Ahmad Shaibu of PRP, he got 10 votes. 10 votes is for Ahmad Shuaibu of PRP. And finally, Ibrahim Abdullahi of SDP got 13, 13. 13 votes is for Ibrahim Abdullahi of SDP. That Ya'u Garba Gwarmai of APC, having satisfied the requirement of law, is hereby declared winner and is returned elected. So now the parties can come and get their own sheet.
To, Ya'u Garba Gwarmai dai na jam'iyyar wato APC shine wanda hukumar zaɓe ta amince wanda ya lashe zaɓe na wato majalisar dokoki ta jiha a matakin jihar Kano kenan, wanda a wannan lokaci kuma a wannan rana wato aka Bayyana sakamakon zaɓen a daidai wannan lokaci. A kai tsaye muna tare da wato jami'ai daga wato ko in ce wakilai na jam'iyya daban-daban waɗanda suke a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke iya gani, za su zo domin sanya hannu a wannan wato sakamako da aka karanta a daidai wannan lokaci. Kowane lokaci daga yanzu kuma za mu tattauna daga cikin waɗanda wato suka wato kasance waɗanda suka kasance wakilai na jam'iyya daban-daban a wannan ɗakin tattara sakamakon zaɓe. Kamar yadda kuke iya kallo, za mu fara da wato wakilai daga wato ɓangare daban-daban a daidai wannan lokaci, musamman jam'iyyun wato PDP da kuma wato APC da jam'iyyar NNPP. Ko da dai wato a halin yanzu babu wakili daga wato wasu jam'iyyun a wannan ɗaki na tattara sakamakon zaɓe. Kamar yadda kuke iya kallo, a halin yanzu wato wakilan jam'iyya ke ƙoƙarin sanya hannu, inda wato wakilin jam'iyyar APC ke saka hannu a wannan wato sakamako da aka bayyana a wannan wato lokaci. A Matashiya TV kuke tare da mu har ma da Arewa Update a wannan lokaci da ake ƙoƙarin tattara sakamakon zaɓe, ko in ce aka bayyana sakamakon zaɓe na wato ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Gari da Tsanyawa, inda aka bayyana wato Ya'u Garba Gwarmai a matsayin wanda ya lashe ƙuri'ar wato zaɓen da ƙuri'a 31,472, yayin da jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 27,931 a zaɓen da aka yi. Kamar yadda kuka ji tun da farko, wato hukumar zaɓen ta soke ƙarashin zaɓen da aka yi a ranar 11, wato 16 ga watan Agustan shekarar 2025 da muke ciki, wanda aka ƙarasa a ƙaramar hukumar wato Gari. A daidai wannan lokaci, ko in ce kowane lokaci daga yanzu, za mu tattauna da wakilai daga wato jam'iyyu daban-daban waɗanda muka samu zarafin ganawa da su yayin da suke ƙoƙarin sanya hannu a wato wannan sakamako da ake ciki. To a ranka ya daɗe, bari mu ɗan tattauna kai tsaye a daidai wannan lokaci. To farko suna kai tsaye, kana tare da Matashiya TV a daidai wannan lokaci. Farko suna da kuma jam'iyyar da kake wakilta a wannan ɗaki.
Sunana Barista Ahmad Salisu Isiyaku, na wakiltar jam'iyyar APC.
To ya kuka ji dangane da wannan sakamako da aka bayyana a wannan rana?
Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce sai dai mu godiya ga Allah. Ita gaskiya dama ɗaya ce kuma ba ta neman ado. An ɗauki dogon lokaci ana wannan dambarwa, yau Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Ba abin da za mu ce sai dai mu godiya ga Allah, kuma mu wa al'ummar Gari da Tsanyawa murna saboda sun sami jajirtacce wanda dama ya saba wakiltar su kuma ya saba amfanar da su. Muna fatan Allah ya sanya albarka, ya sanya alheri a cikin wannan dama da ya sake samu.
Kun gamsu, ba ku da wani ƙorafi a yadda aka gudanar da zaɓe tare da bayyana sakamako?
Alhamdulillahi, kamar yanda zaɓen ya gudana, su dama jam'iyyar NNPP sun san cewa ba su da nasara a wannan abu, kawai sun kai ƙara ne domin a samu tsaiko, kuma an samu tsaiko. Muna fatan wannan tsaiko da aka samu ya zama alheri a gare mu, a gare shi da kuma al'ummar Gari da Tsanyawa.
To muna godiya. Wato wakili daga jam'iyyar wato APC kenan, wanda wato muka ji daga gare shi ko ya bayyana wato yadda suka karɓi sakamakon zaɓen da aka bayyana a wannan rana. Kai tsaye kuke tare da Matashiya TV daga nan ɗakin tattara sakamako na helikwatar hukumar zaɓe ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. Kuma a halin yanzu muna ƙoƙarin tattaunawa da wato wakili daga jam'iyyar NNPP wanda yake ƙoƙarin kammala sanya hannu, da a yanzu zai fito domin wato tattaunawa da shi dangane da wannan sakamako da aka bayyana domin ji. Kana ɗaya daga cikin wakilai na jam'iyyar To, a kowane lokaci dai daga yanzu za mu tattauna da wato wakilai daga jam'iyyar NNPP a daidai wannan lokaci domin jin yadda suka karɓi wannan sakamako na zaɓe wanda aka bayyana sakamako, inda aka bayyana cewar ɗan takara ko ɗan takara na jam'iyyar APC, wato a zaɓen wato majalisar dokoki ta jihar Kano, shine ya lashe zaɓe wanda aka yi a ƙananan hukumomin Gari da kuma Tsanyawa. Abubakar Murtala Ibrahim nake tare da ku kai tsaye daga nan babban ɗakin tattara sakamakon zaɓe na hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, INEC, reshen jihar Kano, wanda kuma kamar yadda kuke iya gani kai tsaye a shafin Matashiya TV har ma da Arewa Update kuke tare da mu a daidai wannan lokaci. Kowane lokaci daga yanzu ga wakili daga jam'iyyar wato NNPP. A farko za mu so mu ji sunanka.
Sunana Bello Hussein Isa Zakirai.
To, yaya kuka ji dangane da wannan sakamako da aka bayyana a wannan lokaci?
To, maganar gaskiya, wannan sakamako ba mu ji daɗin shi ba. Sakamako ne wanda kawai tun daga lokacin da muka shigo wannan guri, daga yanda aka fara abubuwan, muka gano cewa akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan al'amari. Saboda haka wannan kawai abu ne aka yi ba a son zuciyarmu ba, abu ne wanda aka yi kawai saboda wani abu a ƙasa, wanda ka san akwai abubuwan da idan ya faru ba komai za ka faɗa ba.
Dangane da wannan mataki ko sakamako da aka bayyana, shin akwai wani mataki da za ku ɗauka a gaba?
Eh, shi ai duk inda ka ga an yi irin wannan abu, wannan abu ya faru. A inda ka gan mu a nan gurin, ita kanta takardar da aka bamu an ce mu signing, ba za mu iya signing ba saboda ba mu yarda da wannan abun ba. To kaga kuwa kamar in ce maka akwai ƙari a gaba kenan. Dole wannan abu sai mun je gaba akai, don ba za mu iya haƙura akan wannan abu ba. Ta yaya za a ce akwatuna guda 10 a ce gabaki ɗaya overvoting? Ai ka san wannan kawai zance ne, wannan kawai interest ne ya kawo wannan abun, wanda kuma ba za mu ƙyale wannan abun ba.
Da mataki za ku ɗauka kenan?
Ayo, ai babban mataki kawai mu haɗu a kotu shine kawai, babu wani abu da za a yi. Yawwa.
To madalla, muna godiya. Wakili na jam'iyyar NNPP kenan a wannan ɗaki na tattara sakamako, wanda ya bayyana cewar ba su amince ko gamsuwa da sakamakon zaɓen da aka bayyana ba, inda ya bayyana cewar za su wato yi ƙoƙarin shigar da ƙara domin gabatar da ƙorafinsu a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. A madadin dukkanin waɗanda muka kasance tare da su kai tsaye a daidai wannan lokaci, musamman Musa Abubakar da kuma sauran abokanan aiki waɗanda suka kula da sauti, hoto da kuma wato haske, har ma da ƙoƙarin hanyoyin sadarwa, da ku masu kallo baki ɗaya, har ma da Arewa Update takwara. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci har ma da sauran lokuta. Muna godiya.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza laluba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.
Arewa Update, Arewa tafin hannunku, jama'ar Gombe, Borno, Adamawa da Taraba, ga taku domin samun labarai da rahotanni da ma sanin halin da ake ciki a sassan arewacin Najeriya. Ku lalubi Arewa Update a shafukan sada zumunta domin samun ingantattun labarai.
A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbucin da zai saka ma ƙornafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.
Arewa a tafin hannunku, ya ku jama'ar Borno, ga naku domin sanin labarai
da rahotannin halin da ake ciki
a sassan arewacin Najeriya.
Arewa Update. Arewa a tafin hannuwanku. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, idan kun amince ku ce da ni goro, ga taku domin sanin labarai da rahotannin halin da ake ciki a sassan arewacin Najeriya. Arewa Update.
Jama'a kǝre Borno so, bayanna hawara awo do nasha yala lardǝ Nigeria dana note ladin yala lardǝ dǝ suro muskon
diye. A lalabi Arewa Update a kan kafofin sadarwa na zamani.
Jama'a kǝre Borno so, bayanna awo do nasha yala lardǝ Nigeria lan.
hawara
Sahihan labaran da kuke son ji na faɗin arewacin Najeriya, za ku ji su a Arewa Updates. Arewa Updates ta zo domin ku.
Shin kana son samun ingantaccen labarai da ɗumi-ɗuminsu ba shaci faɗi ba?
Shin kana son sanin halin da arewacin Najeriya yake ciki?
Shin menene ra'ayinka akan samun sahihan labarai?
Mun shirya tsaf domin kawo muku labarai da muka tace muka tantance a sabuwar kafar mu Arewa Update.
Ku bibiye mu, za ku samu labaran tsaro, siyasa, noma, kiwo da kuma tattalin arziki.
Muna nan a duka dandalin sada zumunta, Facebook, X, Instagram, YouTube, duka a Arewa Update.
Arewa Update. Taken mu shine ba sponsored.
Ya ku jama'ar Arewa maso gabas,
musamman al'ummar jihar Gombe da ma Najeriya. Shin kuna son sanin muhimman abubuwan da ke faruwa cikin gida Najeriya, musamman arewacin Najeriya?
To ga dama ta samu. Ku garzayo shafin Arewa Update domin samun ingantattun labarai da rahotanni da ma sashin wasanni daga sassa daban-daban.
Kama daga cikin gida Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a ko ina kake a faɗin duniya, kasance da wannan tasha ta Arewa Update domin samun muhimman labarai.
Kada ku bari a baku labari. Arewa Update domin al'umma.
A tafin hannunku.
Jama'ar Gombe, Borno, Adamawa da Taraba, ga taku domin samun labarai da rahotannin halin da ake ciki a sassan arewacin Najeriya.
Ku lalubi Arewa Update a shafukan sada zumunta domin samun sahihan labarai.
Jama'a kǝre Borno so, bayanna awo do nasha yala lardǝ Nigeria lan dana note ladin yala lardǝ dǝ suro muskon delan.
hawara
Ƙoramar labari kyauta, babu ko kwabanka ko da sisi, za ka sha free of charge. Arewa Update ta ku ce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta a bora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari. Zamani dai an ce takalmin saƙi ne mai shi kaɗai yake wa daidai da ƙafar shi. A can kulata kulata labarai na haƙiƙa, ba rawa ƙafar faɗawa hannun dillalai 'yan taya guda. Arewa Update ta zo share kukanka. Zafafan labarai na gaskiya ba zancen ƙila wakala. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari. Yana cikin cikon imani cikin addini ka ƙyale abun kokonto ka ɗauki wanda baka shakka. Ba shakka ɗan arewa na buƙatar hanyar da za ya dinga jin abubuwa na nahiyarsa don ya ƙara zabura da gano me yake ciki, ina yake nufa, ina yake shirin isa a ciyayya. In kana da wannan buri, ga Arewa Update, maɓuɓɓugar zallan labarun arewacin da ba kwalo-kwalo, free of charge. Ka ji rangwame daga Allah. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari. A irin wannan zamani da kowa ke rige-rigen ba da rahoto, lallai hankali da duniyar 'yan kama, 'yan kama-kama cewa an ce ba tantance abun a ce bare wata hujja. Tattace ka tankaɗe ka rage shirbicin da zai saka ma ƙwarnafin jita-jita duniyar labari. Ɗau Arewa Update don ka huta da shakkar gaskiyar labarin da babu sofa ne a cikin shi. Arewa Update.